A hanya na haɗu da ita, tana tafiya iska yana hurawa, hijabinta yana mannewa sosai a ƙirjinta. Na ga lutsa-lutsan nonon nan, na ce, "A'a, wai su nonon nan har yanzu ba su rage girma ba?" Ta ce min, "Kai dai a haka za ka ƙare a kan duri." Na yi dariya na ce, "Ke kuma da inda kika ɓullo kenan?" Na ce, "Duk baƙar maganar da za ki gaya min ba komai, ke mace ce. Cinki kamar wani abu ne babba da zai faru a rayuwa da." Ta ce, "To ai ka taɓa cina. Da baka taɓa cina ba ne sai ka ce sharri nake maka." Na ce, "To yanzu dai ina za ki je?" Ta ce, "Inda ka aike ni." Ta zo gab da ni, na tare mata gabanta, ta ce, "Wallahi na ga alamun nonon nan kake so ka taɓa kuma ƙwalelanka." Sai duk inda ta yi sai in tare gabanta, duk inda ta yi sai in tare ta. Sai ta zo ta ce, "Dan Allah ka bari in tafi mana, wallahi aiki na akai, ba na so a ga na daɗe." Na ce, "To na ji, a ɗan bari in ɗan yi magana mana." Ta ce, "A dan Allah ka bari in wuce." Na ce, "Ba za ki wuce ba." Sai da na waiga ko ina ban ga kowa ba. Tana ƙara matsowa kawai sai na carab da nonuwan nan. Na kama su. Ta ce, "Dan Allah ka sake mana, kai ba ka ganin nan kan hanya ne?" Na ce, "Ai ba kowa." Ta ce, "To in wani ya gan mu fa a haka a rungume?" Na ce, "Ba wanda zai gan mu." Na rungume ta na ci gaba da shashafa nonon. Ta ce, "Dan Allah ka bari." Sai na sake ta. Ta ce, "To tun da ka taɓa nonon ka bari in tafi mana." Na ce, "A'a. Ina za ki je?" Ta ce, "Wallahi gidan ƙanin babanmu aka aike ni." Na ce, "Dama nesa za ki je kenan?" Ta ce, "Eh mana." Na ce, "Kuma shine za ki ninke ni a baibai?" Ta ce, "Kamar ya?" Na ce, "To na yi tsammanin dama nan wurin mai shago aka aike ki, in jira ki ki je ki dawo in karɓi rabona. Ashe nesa za ki je, in kika je ma sai yaushe?" Ta ce, "Sai da yamma ma zan dawo." Na ce, "To kuma shine za ki ce min wani sauri kike yi saboda ke 'yar baƙin ciki ne. Kawai ki ɗan bani minti goma ya isa, wallahi na miki ruwa ɗaya." Ta ce, "Wa za ka yi min ruwa ɗaya? Ai wallahi da nan da ka ce ne. Na ce maka ka bari, ka bari, ka daddage sai soka min kake, ina jin ta buranka a cikin marana. Na ce ba za ka ƙara ci na ba. Gara in je in ba duk wani malalaci gindina ya ci da in zo in baka ka zo ka jawo min kayan cikin da buranka." Na yi dariya na ce, "Wallahi ba zan miki irin wannan ba." Ta ce, "A'a, ni lokacin da za ka kai ni kai min wannan cin da na ji jiki, ai ba haka ka ce min ba, ce min kai wallahi shaf shaf za a yi kuma zan ji daɗi." Na ce, "To kuma aikin kawo?" Ta ce, "Ai na kawo da azaba." Na riƙe hannunta na ja ta muka shiga wani lungu. Ta ce, "Dan Allah ka bari." Na ce, "Mun goho ko zirawa in yi ba sai na kawo ba. Kawai in ɗan soka ta fito zan bar ki haka." Ta ce ita sam. Na riƙe ta na fara lallatsa mata nonon. Na lallatsa nonon, na tattara zaninta na ɗaga sama, kawai sai na ji gindi ba ko wando a ciki. Ko wando ba ta sa ba. Na ce, "Anya yarinyar nan ba ni ta ninke a faifai ba kuwa yau? Da alama wurin wani za ta je ta kai mashi gindin nan ya ce shine take ce min sauri take yi." Na ɗagawa ko na shafo maran nan nata, na ji gashin nan da take askewa sun ɗan fara fitowa. Na ci gaba da matsa nono da hannuna ɗaya yayin da nake neman ƙofan durinta, na sauka mata yatsa a ciki. Tana barbare ina luma mata yatsa a cikin durin sai ta yi shiru. Na matsa nono, na matsa nono, na ci gaba da luma mata yatsa. Can da na fara jin ta sunkuya da kanta alamun tana so in zura mata bura. Na zaro hannuna da yake cikin durin nata na fito da bura na bayan na jaze. Na sunkuyar da ita ta sunkuya. Irin lungun nan ne da baya ɓullewa. To kuma akwai fulawoyi tsakanin gida ne da gida. Na sa ta yi min goho a nan wurin. Kawai na zura mata bura. Sai ka ji ta yi shiru 'yar banza. Da yake wannan karan goho ta yi min, ba ta ce buran ya taɓo mata can cikin ciki ba. Haka na dinga karɗa mata ina cinta. Ina na kwanta a bayanta ina riƙe da nonuwanta guda biyu ina cinta kamar yadda bunsuru yake in ya hau 'yar akuya. Da haka sai da na yi mata ruwa ɗaya. Sannan na zaro burana na mayar cikin wando. Ita kuma ta saki riganta ta tsaya muna kallon juna. Na rungume ta saboda na san a wannan lokacin tana buƙatar a ce ta ɗan huta. Na rungume ta, ta yi shiru. Mu haɗu a kashi na gaba. Dan Allah kar ku manta ku danna mana subscribe. A hanya na haɗu da ita, tana tafiya iska yana hurawa, hijabinta yana mannewa sosai a ƙirjinta. Na ga lutsa-lutsan nonon nan, na ce, "A'a, wai su nonon nan har yanzu ba su rage girma ba?" Ta ce min, "Kai dai a haka za ka ƙare a kan duri." Na yi dariya na ce, "Ke kuma da."
Ta inda kika ɓullo kenan. Na ce duk baƙar maganan da za ki gaya min ba komai, ke mace ce. Cinki kamar wani abu ne babba da zai faru a rayuwa da. Ta ce to ai ka taɓa cina. Da baka taɓa cina ba ne sai ka ce sharri nake maka. Na ce to yanzu dai ina za ki je? Ta ce inda ka aike ni. Ta zo gab da ni, na tare mata gabanta, ta ce wallahi na ga alamun nonon nan kake so ka taɓa kuma ƙwalelanka. Sai dai inda ta yi sai in tare gabanta, dai inda ta yi sai in tare ta. Sai ta zo ta ce dan Allah ka bari in tafi mana, wallahi aiki na akai, ba na so a ga na daɗe. Na ce to na ji, a ɗan bari in ɗan yi magana mana. Ta ce a dan Allah ka bari in wuce. Na ce ba za ki wuce ba. Sai da na waiga ko ina ban ga kowa ba. Tana ƙara matsowa kawai sai na carab da nonuwan nan. Na kama su. Ta ce dan Allah ka sake mana, kai baka ganin nan kan hanya ne? Na ce ai ba kowa. Ta ce to in wani ya gan mu fa a haka a rungume? Na ce ba wanda zai gan mu. Na rungume ta na ci gaba da shashafa nonon. Ta ce dan Allah ka bari. Sai na sake ta. Ta ce to tun da ka taɓa nonon ka bari in tafi mana. Na ce a'a. Ina za ki je? Ta ce wallahi gidan ƙanin babanmu aka aike ni. Na ce dama nesa za ki je kenan? Ta ce eh mana. Na ce kuma shine za ki ninke ni a baibai? Ta ce kamar ya. Na ce to na yi tsammanin dama nan wurin mai shago aka aike ki, in jira ki ki je ki dawo in karɓi rabona. Ashe nesa za ki je, in kika je ma sai yaushe? Ta ce sai da yamma ma zan dawo. Na ce to kuma shine za ki ce min wani sauri kike yi saboda ke yar baƙin ciki ne? Kawai ki ɗan bani minti komai ya isa, wallahi na miki ruwa ɗaya. Ta ce wa za ka yi min ruwa ɗaya? Ai wallahi ta nan da ka ce ne. Na ce maka ka bari, ka bari, ka daddage sai soka min kake, ina jin ta buranka a cikin marana. Na ce ba za ka ƙara ci na ba. Gara in je in ba duk wani malalaci gindina ya ci da in zo in baka ka zo ka jawo min kayan cikin da buranka. Na yi dariya na ce wallahi ba zan miki irin wannan ba. Ta ce a'a, ni lokacin da za ka kai ni kai min wannan cin da na ji jiki, ai ba haka ka ce min ba, ce min kai wallahi shaf shaf za a yi kuma zan ji daɗi. Na ce to kuma aikin kawo? Ta ce ai na kawo da azaba. Na riƙe hannunta na ja ta muka shiga wani lungu. Ta ce dan Allah ka bari. Na ce min goho ko zirawa in yi ba sai na kawo ba, kawai in ɗan soka ta fito zan bar ki haka. Ta ce ita sam. Na riƙe ta na fara lallatsa mata nonon. Na lallatsa nonon, na tattara zaninta na ɗaga sama, kawai sai na ji gindi ba ko wando a ciki. Ko wando ba ta sa ba. Na ce anya yarinyar nan ba ni ta ninke a faifai ba kuwa yau? Da alama wurin wani za ta je ta kai mashi gindin nan. Ya ce shine take ce min sauri take yi. Na ɗagawa ko na shafo maran nan nata, na ji gashin nan da take askewa sun ɗan fara fitowa. Na ci gaba da matsa nono da hannuna ɗaya yayin da nake neman ƙofan durinta, na sauka mata yatsa a ciki. Tana barbare ina luma mata yatsa a cikin durin sai ta yi shiru. Na matsa nono, na matsa nono, na ci gaba da luma mata yatsa. Can da na fara jin ta sunkuya da kanta alamun tana so in zura mata bura. Na zaro hannuna da yake cikin durin nata na fito da bura na bayan na jaze. Na sunkuyar da ita ta sunkuya. Irin lungun nan ne da baya ɓullewa. To kuma akwai fulawoyi tsakanin gida ne da gida. Na sa ta yi min goho a nan wurin. Kawai na zura mata bura. Sai ka ji ta yi shiru 'yar banza. Da yake wannan karan goho ta yi min, ba ta ce buran ya taɓo mata can cikin ciki ba. Haka na dinga karɗa mata ina cinta. Ina na kwanta a bayanta ina riƙe da nonuwanta guda biyu ina cinta kamar yadda bunsuru yake in ya hau 'yar akuya. Da haka sai da na yi mata ruwa ɗaya. Sannan na zaro burana na maida cikin wando. Ita kuma ta saki riganta ta tsaya muna kallon juna. Na rungume ta saboda na san a wannan lokacin tana buƙatar a ce ta ɗan huta. Na rungume ta, ta yi shiru. Mu haɗu a kashi na gaba. Dan Allah kar ku manta ku danna mana subscribe.